Get out, banza, shashasha. An je an yi murna da sati.
Jama'a, ba wani magana uwa uwa ce, su mutanen da suka rasa iyayensu a wannan yanayin su fin su yayi.
Na ga abin naku kuma ya fara wuce gona da iri, wasu sun fara bidiyo sun
Aisha Humaira ta tsokano tsuliyar dodo kan sace uwar Rarara, 'yan TikTok sun tsitsine mata albarka. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Aisha Humaira fa tsokacin da ta yi a jiya ya jawo mata tsinuwa a TikTok, inda wasu fusatattun 'yan TikTok suka tsitsine mata albarka kan abun da ta yi musu. Tun bayan sace uwar Rarara dai 'yan TikTok sun fara shagali da murna, inda hakan ne ɓata wa Aisha Humaira rai, ta fito ta cicci musu mutunci, sannan kuma ta gaggaya musu maganganu, wanda hakan ne ɓata musu rai suka fito suka mayar mata da martani. To lallai dai Aisha Humaira wannan faifan bidiyo da ta yi shine ainihin kasurgumin musabbabin da ya jawo mata wannan tsinuwa a gurin waɗannan mutane. Lallai 'yan TikTok sun yi shagalin murnar sace uwar Rarara, amma Aisha Humaira ita da ta tashi sai ta yi bidiyo ta ce musu ba su kyauta ba, wanda hakan ne ya jawo suka mayar mata da zazzafan martani a halin yanzu, wanda martanin babu daɗi. To masu sauraro, ga nan dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Get out, banza, shashasha. An je an yi murna da sace maman Rarara ɗin. An yi murna, an yi farin ciki. Banza ballagaza. Yana da kuɗin da zai siya motoci ya baku, amma bai da kuɗin da zai ɗauko uwar shi daga ƙauye ya dawo da ita bariki. Ya zo ya tare a bariki, ya bar uwar shi a ƙauye. Shine mai bakin faɗa an samu tsaro. Jagaba sai ya shiga bila, ko da kuɗi ko firi. Kike cewa wani wai tana ƙoƙarin ibada, to kar Allah Ubangiji sa ta yi ibadan mana. Da in ta yi ibadan wa take yi ma? Kanta take yi ma. Ibadan nan mutum yayi ko kare ya ba wani yake yi ma ba, kan shi yake yi ma. Aisha wawiya, yar wahala, kira tunanin ki wai za a yi mamar Rarara addu'a ne? Karnukan yan siyasa tambaɗaɗɗu, watsatsu. Allah Ubangiji ya sa shi ma a sace shi, kuma ke ma Allah Ubangiji ya sa a sace ki. Ku ne kuke da bakin yin waƙa an samu tsaro a ƙasa, an yi kaza, an yi kaza. To gashi na ai sace babar tashi ma duk cikin tsaro ne. Sha sha sha, har ke ne zaki fito kina cewa in rayuwar da za a ci gaba da kenan ba za a taɓa samun ci gaba. Ke rayuwar da kike rayuwar ci gaba ke yi, ko kuma ku rayuwar da kuke kawo a ƙasa rayuwar ci gaba kuke kawo a ƙasa? Wawu ya sha sha sha, ba za a yi mata addu'a ba. Duk yanda za su yi da ita a cikin daji su je su shashashu. A lokacin da ake sace iyayen wasu ake kai su daji, don uwarku ba ku ne kuke da bakin fitowa ku waƙa ku ce an samu tsaro ba? Sai yanzu da aka sace maman shi za ku fito kuna gaya mutane magana, har kina cewa an je an yi alaƙara. Duk waɗanda aka sace aka dinga kai su daji ana kashe su ba mutane ba ne, ko kuma su dabbobi ne? Har yake da bakin da zai yi waƙa ya ce wai an samu tsaro a ƙasa. Wawuya ballagaza, shashasha, kare yar siyasa.
Jama'a, ba wani magana uwa uwa ce, su mutanen da suka rasa iyayensu a wannan yanayin su fin su yayi. Da haka gwara shi ma ya ji inda daɗi, gwara a je a kula da uwarsa. Yauwa, kuma za mu yi kuɗi kuɗi, na rantse da Allah ni dai zan ba da gudunmawar 5,000 akan wannan. Za mu yi kuɗi kuɗi, ko nawa ya haɗa zai je domin ya anso ta, kada a bashi ita, za mu ninka kuɗi. Yauwa, mu talakawan Najeriya za mu yi kuɗi kuɗi, za mu ninka muku kuɗi. Yauwa, ƴan uwa ƴan kidlamin. Yauwa, daga nan kuma idan ta ɗan kwana biyu aka kula da ita, dan Allah dan Annabi sai ku wuce Daura. Akwai matar tsohon dagacin garinmu. Yauwa, matar tsohon dagacin garinmu ita ma ya kamata a je a ɗauko ta domin a ci gaba da kula da ita. Ya kamata a riƙa kula da tsofaffi. Yauwa, za mu haɗa kuɗi.
Da gare ku masu murna, masu farin ciki. Ina ma
Ba ku isa ku hana mutane murna ba, ba ku isa ku hana mutane murna ba. Dole mutane su yi murna. Haka kuma ba a isa a hana mutane baƙin ciki ba. Dole wasu su ji zafi, su jajinta, su ji abun ya ɓata musu rai. Kila wanda yake murna fa, a ranan da aka sace mai ma'aifiya, a ranan aka sake Arewa Muna Godiya. A ranan da aka sake Arewa Muna Godiya, kila a ranan wani aka kashe mai matar shi. A ranan da aka sake Arewa Muna Godiya, kila a ranan wani ya rasa kanwar shi, kila a ranan wani ya rasa yayar shi, kila a ranan wani ya rasa ɗan shi. Kana gani akwai wani mahalukin da ya isa ya zo ya ce wai mutum bare yi murna ba?
A ranan da aka sake Arewa Muna Godiya, a ranan a maka wani abu wanda baraka manta ba, ma'aifiyarka a kashe ta. Wani ma har yau bai san inda ma'aifiyar shi take ba, wani bai san inda ɗan shi yake ba, wani bai san inda yayar shi take ba, wani bai san inda matar shi take ba, wani ta bar gida da ciki har yau ba a ganta ba. Kuma a sake Arewa Muna Godiya, ku ce mutum bare yi murna ba? Idan kuma aka ce mutane suna jin baƙin ciki, wani shi wallahi tallahi yana jin baƙin ciki domin tausayawa mace, domin tausayawa ma'aifiya. Ma'aifiya, ba wanda yake wasa da ma'aifiya. Dole wasu su yi baƙin ciki domin ma'aifiya. Duk wani ɗa na halak yana daraja ma'aifiyar shi ko kuma ma'aifiyar wasu. Ko ya furfura yake, dole mutum na halak ya daraja ta. To abin da ya sa kenan wasu suke jin baƙin ciki, amma masu murna ma kar ku ga laifinsu, haka masu baƙin ciki ma kar ku ga laifinsu. Mu musulmai ne, ba ma musulmi ba, kowane addini kake, an nuna ma daraja tsoho, an nuna ma girmama tsoho, an nuna maka duk wani ɗabi'a ka respecting mutum if it is elder. Amma kar ku zo kuna wani cewa wasu suna murna a daidai tsakiyan da ake wannan abubuwan, a daidai lokacin ku ce wai Arewa na godiya. Da kun ce ku kuna godiya, wannan ba wanda zai ce, amma ku ari bakin 'yan Arewa ku ce Arewa na godiya, wannan wallahi tallahi ƙarya ne. Sai an fito, duk wanda bare zo ya supporting ba, na rantse da Allah munafiki ne. Duk wanda wai bare supporting ba, wallahi munafiki ne. Mu ba ma PDP, ba ma APC, ba ma wani Labour, ba ma ɗarika, ba ma Izala. We are here for humanity. Idan aka ce maganan humanity ne, wallahi sai mun fito mun yi magana. Wallahi a ci gaba, Arewa na godiya.
Domin samun sabbin labaranmu da ɗumi-ɗumi, kawai ku yi wa wannan namba magana ta WhatsApp 091 60 46 80 90. Kuna yin magana za a tura muku wani link, sai ku yi joining group ɗinmu mai albarka domin samun sabbin labarai. Barka da dawowa. To ana cikin fafatawa ne kuma sai wasu 'yan TikTok ɗin su ma suka ƙara garzayowa, inda suka ƙara nuna baƙin cikinsu kan wannan abun da Aisha Humaira ta musu, inda suka ƙara yi mata wankin babban bargo. Lalle Aisha Humaira ta kira ruwa, wato ta tsokano tsuliyar dodo. Fusatattun 'yan TikTok lalle sun dira akan Aisha Humaira a halin yanzu, inda suka yi mata ca, sannan kuma ba daɗi ba rana kawai zaginta suke yi ba tare da ƙauƙautawa ba. Lalle waɗannan fusatattun 'yan TikTok sun hau kan Aisha Humaira ba ƙauƙautawa domin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Lalle wannan furuci da Aisha Humaira ta yi ya ɓata musu rai sosai, wanda haka ne ya jawo fusatattun 'yan TikTok diran mikiya akan Aisha Humaira da kuma wankin babban bargo da suka yi mata. Ga dai ci gaban fayafayen bidiyoyin yadda yaƙin ya ci gaba, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Na ga abin naku kuma ya fara wuce gona da iri. Wasu sun fara bidiyo suna wai in sun yi addu'a Allah ya tsine musu albarka. To kar kai mana addu'an ka, babu abin da za ta rage, babu abin da za ta kara, saboda kafin ka yi dubun ka sun yi. Kai malami ne ko kai waliyi ne da zamu damu dan ba kai addu'a ba? Wannan wani irin rayuwa ce a ce musulmi na farin ciki da kaddarar ɗan uwansa musulmi? Wata iriyar rayuwa ce wannan? Allah kar ka nuna ranar da zan yi farin ciki da kaddarar wani ɗan uwana musulmi. Allah kar ka nuna wannan rana. Ita kuma bi izinin lahi za ta fito da izinin Allah, sai dai duk wani ɗan baƙin ciki ya mutu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan saƙo nawa kai tsaye zuwa ga Aisha Humaira. Aisha Humaira, kin yi bidiyo, a cikin bidiyon da kika yi na tsinci wata magana da kika yi wanda ya zama dole sai na fito na yi magana a kai. Kin ce wannan mawaƙi Rarara mutum ne mai tausayi, mai tausayin al'umma, mai kaza mai kaza. Aisha Humaira, mu fa musulmai ne, kuma duk wanda ya kasance musulmi ne ya san cewa duk wanda ya faɗa abin da ba daidai ba zai tarar da sakamako. Aisha Humaira, ta ina Rarara ya zama mutum mai tausayi? Ta ina? Tsakani da Allah, ta ina? Ni ba zan faɗi wasu abubuwan ba saboda in na faɗa wannan ba hurumi na bane.
Amma bara na yi magana akan iya hurumi na mana. Da ke da shi kuka kira ni a waya, kuka ce min akwai wata bazawara a Maiduguri tana shan wahala, tana shan wahala, akwai marayu yara kusan mutum biyar ko huɗu ne a ƙarƙashinta, mijinta ya mutu. Na je na tabbatar muku, idan na tabbatar za ku taimaka mata. Billahi lazi, lokacin da kuka gaya mun, ni ba ku san halin da nake ciki ba. Amma haka na bar duk abin da nake yi, na kira abokina ya zo ya ɗauke ni da motarsa, muka je Hausari. Matar nan ta ce ba ta Hausari, tana Bulunkutu. Muka je Bulunkutu, na je na samu matan nan muka zauna. Na ce mata gashi gashi gashi, Aisha Humaira ce da Rarara suka turo ni na zo na tabbatar da halin da kike ciki. Matan nan ta fashe da kuka, ta ce min tabbas haka ne, wallahi tunda mijina ya mutu ga halin da nake ciki yanzu, yaran ma karatun bokon ma, makarantar ma da na addini da na boko duk ba sa yi. Yanzu magana muke na abinci, shi ma abincin ta ce wallahi tallahi ba mu san ya za mu yi ba, saboda ta ce tana da jarin gawayi, da jarin ya zo ya karye saboda abinci, yanzu ba su da komai. Ta fito da yaran. So na tausaya mata, ta yi ta kuka, ta yi kuka na bakin ciki, ta yi kuka na murna saboda ta ganni, kuma na ce mata Rarara ne da Aisha Humaira suka turo ni. Ba mu yi wannan abin da ku ba? Amma tun da na zo na yi confirming, muka yi exchanging number da matan nan, na ce to saƙo na zan gaya musu halin da kike ciki, yanzu dai na tabbatar gaskiya ne. Tun da muka yi haka kika daina ɗaga mun waya, shi ma ya daina ɗaga mun waya. Kusan sati ba kwa ɗaga wayata. Na fara biyo ku ta WhatsApp, ba kwa mun reply. Idan na muku text ba kwa kula ni. Me hakan yake nufi? Shine tausayi? A'a, na ce shine tausayi. So da Allah akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata na faɗa, to amma ba zan faɗi wannan ba. Iya wannan nake so na isar yanzu. Ina tausayi ana? Wani addini ne ya ce a yi haka? Addinin Musulunci ne ya ce a yi haka, ko addinin Christians ne ya ce a yi haka? Babu wani addini na duniya, kai ko arne pagan wanda ba su da addini ba za su yi irin wannan abu na rashin tausayi ba. To a haka ne kuma za ki fito social media kina cewa wai Rarara mutum mai tausayi, ko kuma ku mutane masu tausayi. Ni fa ba ruwana da siyasa, ba maganar siyasa nake ba fa. Mu ji tsoron Allah. Wallahi wallahi tallahi, kamar yadda muke da rai yanzu, an jima za mu iya faɗuwa mu mutu, kuma mu je mu tsaya a gaban Allah.
Watakan ba ka san mutum ya san Allah ba ko ya san gaskiya sai wani abu ya faru da shi ko jarabawa ta Ubangiji. Tun a baya ake bandit a Najeriya, tun zamanin shekara 8 ɗin da ka ɗauko ta Buhari ka tallata. Ya yi shekara 4 ba abin arziki, ya zo ya ƙara 4 ba abin arziki. Ka ce Buhari ya yi abin da ya dace, 'yan Najeriya dai su saka mai da alkhairi. A hakan kai baka san ana can rayukan wasu yana jeji ba, iyayen wasu na jeji a kulle, an je an sace su, an kashe na kashewa, an yi wa na yi wa fyaɗe, an kashe na kashewa, an ciwo wanda za a ciwo zarafi mutunci, an sace kannan wasu, yayannin wasu. Ba ka taɓa sanin abin da ciwo ba hiran da ya faɗo kanka. Gashi an waye gari ya faɗo kanka. Wayannan mai ƙazamin bakin wayannan ƴar gudun hijira, wannan yarinya Aisha Humaira, wai ita take fitowa take cewa wai ka girmama tsohuwar wani, ka girmama ba iya iyayenka ba, sai ka san darajar iyayenka ka san darajar wani. Ke kin san darajar iyayenki da ke da mai gidan naki wancan azamu, me ba ku ce Kwankwasa ba? Shi Kwankwasa ba uba ba ne? Ko shi bai haifa ba? Kwankwasa ya haife ki. Ko shi ba uba ba ne? Ko shi ba jini ba ne a jikin shi? Wayanda ake sacewa a Zamfara, a Kaduna, a Sokoto, a Katsina, su ba iyaye ba ne? Wai su tsofaffin ba iyaye ba ne? Ko dan ba su da kuɗi shikenan ba san ciwon kansu ba? Shikenan mahaifiyar Rara ita ce mahaifiya saboda ta haifo dan kuka mai ja uwarsa jifa. Shikenan ita ce nan mahaifiyarsa, ita kaɗai ce mahaifiya, ita ce mai jini a jiki. Wannan irin rashin tunani ne da ku irin su Aisha Humaira. Sai irin abin da ya faru da kuwa ku fito ku dinga gaya mutane ai ku kun san Allah, kun yi me, kun yi me. Dan girman Allah, lokacin da kuke Arewa Mu Farka, wallahi billahi azim, mutanen lokacin da kuka yi wannan waƙar, rayukan ɗaruruwan mutane suna jeji. A lokacin aka shiga makaranta a Zamfara, aka kwashe ɗalibai, aka shiga aka Katsina aka kwashe ɗalibai. A lokacin mutane nawa aka dinga sacewa a hanyar Neja? Ba zan taɓa mantawa ko na makocinmu daga zuwa Neja sato doya, saro doya, aka sace su a hanya. Kin san dubu nawa aka biya wajen an so su? Mutum bai taɓa ganin bindiga ba, daga neman abinci an tafi an je an sace shi. Kana gida za ka ga akwai wani ƙauye a Kaduna.
Wai in dai za ka kwana kana da ɗan hali a garin, sai dai ka baro ƙauyen ka cikin gari ka kwana, washe gari ka koma da iyalin ka je kwana a ƙauye. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Shikenan dama ba ku san matsalar rashin tsaron ba ta faru sai ran da aka taɓa naku za ku zo ku dinga ai uwar wani uwa ce, in ka girmama uwarka ka girmama uwar wani, da furfura akan ta da menene da waye da waye. Ku ba ku san gaskiya ba, dama ya ta faru akan ku. Shi fa komai lokaci ne. Duk ɗan hakin da ka raina ana yi wa iyayen wasu, ku kuna ganin kamar ba zai ƙaraso kanku ba, ga yana ya fara ƙarasowa. Wallahi dai mai muku fatan Allah ya kiyaye. Mu ba jin daɗi muke ba. Ya kamata ya ɗanɗana raɗaɗin da ire-iren mu talaka suke ɗanɗana idan an ce yayi su tana jeji an sace ta, ko ƙanwarka ko mahaifiyarka ko mahaifinka ya tafi neman abinci an sace ka, shi ma ko ba komai zai ɗanɗana wannan raɗaɗin. Ga miliyoyi amma ba su isa su damai da mahaifiyar a lokacin da yake ganin te yake son ganin te ganta ba. Ko ba komai ya ɗanɗana raɗaɗin cewa yau mahaifiyar ta kwana a jeji hannun bandit. Shi ma ya ji yanda talakawa suke ji da yake wa Arewa na godiya, Tinubu mun gode, matsalar rashin tsaro ma ba kaso 95, matsalar rashin tsaro Arewa far menene da menene, ba ku taɓa sani ba hirin da ta faɗo kan.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Aisha Humaira ta tsokano tsuliyar dodo kan sace uwar Rarara da aka yi, 'yan TikTok sun tsitsine mata albarka a halin yanzu. Kun dai ji yadda ta kaya, abun dai babu daɗi. Aisha Humaira yanzu haka ta rasa inda za ta sa kanta, domin duk inda ka wulga a shafin TikTok Aisha Humaira za ka ji ana ta kutuntumawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.